Mama, yarinyar nan ta hana ni bacci sai koke-koke take ta yi min a cikin ɗaki. Na tambaye ta menene ta ki gaya min wallahi.
Ita Hasiya? To me ya same ta take kuka?
Wallahi ni ma ban sani ba, shine na zo mu je ki tambaye ta ko ta gaya.
Ki gaya min gaskiya. Me yake faruwa?
Allah ba abin da na yi mata wallahi ni ba ni ba ne.
To mu je. Hasiya? Hasiya, me ya faru kike kuka? Kin san kin zauna nan kina ta faman rusa kuka, me ya faru?
Ba komai.
Ba komai. A'a. Me haka? Me yake damun ki? Kullum sai ki zo ki zauna ki dinka kuka? Ko wani abu ya faru ne?
Damunta me yake damunta ta ki ta gaya min.
A ni ba na son wannan abu, ba na son wannan hali. Ki dinga zama kina kuka, wani abu ne yake damun ki gaya mana mana. Amma ki zauna ki ta kuka? Kan na ƙara ji kina ji na ko?
Sai ka ce ana cizon ta kullum ta bi ta dinga damun mutane.
To ni dai koma menene ne da Allah dan dakata tukuna saboda na gaji, so nake in yi bacci ko hana ni kwanciya. Na gaji wallahi.
Ke wallahi sai kin tashi wallahi ki daina fitsari. Tashi ki fita.
Hajiya ta ce ba ɗaki ki ba.
Ki Asiya. Asiya. Asiya! Wannan wani irin wulaƙanci ne tun azumi ke kiran ki kina ji. Ka gane kin yi mun kunnen uwar shigo kin yi banza da ni.
To ai ban ci ba ne.
Ƙarya kike yi. Shige mu tafi.
Alhaji aiki fa nake yi a ciki.
Can ma aikin zaki mu. Kin gane? Ya za ki dinga min magana ki Asiya in dinga gaya miki magana nan sau nawa kina so zan kwakwada miki mari wallahi. Ba na son dinga dukan ki. Ba na son dinga dukan ki.
Alhaji dan Allah ka yi haƙuri.
In ya haƙuri? Ke shige mu tafi na ce. Mu tafi na ce! Muje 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 muje.
Halo mama. Mama kin ga yarinyar nan tana ta amai. Wallahi ban san me yake damunta ba. Wallahi mama kai yarinyar nan ta mutan mana a cikin gidan nan ni ma kuma kin san fita zan yi. To, Ta ki buɗe ƙofan a rufe ƙofan.
Tambaya ki nake ki yi min shiru. A ina kika je kika ɗauko wani abun kunya kika zo mana shi cikin gidan nan ina shine nake so in sani.
Yaya Hajiya ina jin ki kina ta wannan.
Ba dole in tambaye ta ba ta ebo mana abun kunya ta kawo shi ke gaya min waye miki wannan abu.
Hajiya, Magana nan ba ta cikin gida ce ba, magana ce da za ki dinga ɗaga bakin ki kina.
A'a, ba zancen na cikin gida, dole fa a bincika a gani. A gaya mana waye shi.
To wannan abin da kike shi zai sa ta gaya miki wanda yi wannan abu?
A'a, to dole tambaye ta mana, ko dai kana da masaniya da cikin nan nata ne.
Menene masaniya? Duk yaro shi a hankali ake bin sa, ana bin sa ta ruwan sanyi ne, a hankali za a lallaɓe ta. Ni in kika banni, ni zan bi hanyar da zan bi in lallaɓe ta gaya mun kowa ne ne.
Ke, kalle ni nan.
Hajiya, magana nake miki. Yanzu wannan tirsasawar da kike ita za ta sa ta gaya miki wanda yi mata.
To ai wannan ba yarinya bace idan har za ta je ta ɗauko wannan abun kunya ta zo mana shi cikin gidan nan. Ai ko ba yarinya bace, sannan kuma ina zuwa da Allah ka tsaya. Wannan yarinya fa kowa in ya tashi ni zai ɗora laifi, saboda a cikin gidana take, duk abin da ya same ta za a ce laifi na ne, saboda ni na batta ina kallo tana wa'annan abubuwan, sannan kuma ta ɗauko wannan abun kunya, ai dole in ji waye mata shi.
To tsaya dan Allah, tsaya dan Allah. Wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi. Kin gane, ki yi haƙuri a bi ta a hankali a natse. Ni ki banne da ita zan tambaye ta a natse.
Ke, kalle ni nan, ki gaya min, na ce waye miki cikin nan?
Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Ba magana nake miki ba?
Hajiya. Hajiya, ki banni na ce zan tambayi yarinyar nan. Ki banni, ki banni.
To, to, ai gashi nan ka tambaye ta a gabana, tambaye ta ta gaya min.
Asiya, tashi ki tafi ɗaki. Tashi ki tafi ɗaki. Ni zan same ta a hankali, za mu yi magana da ita. A lallaɓe za ta gaya mun koma waye mata.
Kuma sai kin gaya min inda kika je kika samu wannan.
Ki bari a hankali dan Allah. A hankali ake bi. Na yi yarinyar na amana ce a gurin ki. Kuma amana nan haka ne ba za dole mu kula da amana Allah a rayuwa. Amma na gaya miki shi da ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta. A hankali ake bin su. Ki bi ta a hankali za ta gaya miki.
To, Alhaji, gashi nan ka ce za ka je ka yi mata magana a ciki. Kun fito gashi har yanzu bata ba da amsa ba. Tunda baki ba shi amsa a ciki ba, yanzu ki gaya mana. A ina kika je kika samu wannan cikin?
Ai fahimta ne bace ba. Wancan ritsatan da kika yi tun ɗazun da ya ɓata mata rai, wannan ritsatan da kika ai alallami ne shi ya jawo har ta fushin da ta ƙi faɗa ɗin.
A'a fa wannan ba hujja ba ne ba Alhaji. Wannan ba hujja ba ne. Ke gaya min.
Wannan ke gaya min, ke gaya min shi zai saka ta gaya miki? Kina son da ki dinga nuna min isa da gadara a matsayin ƴar uwarki dai wannan yarinyar ni ba ƴar uwata ba.
Wannan kar ka ɗora min laifi. Kar ka ɗora min laifi. Kawai baka son dai ka baka son a zauna lafiya. Amma ya za a yarinyar nan a dinga tambayar ta, ka tambaye ta a ɗaki, ta fito an tambaye ta ta ki ta faɗa. Me take nufi da ba za ta gaya mana inda ta samu wannan abun ba? Ke gaya min, ba na son rashin mutunci, kina ji na ko? Wannan abun kunya ba za ki zo ki kama da shi cikin gidan nan ba. Ki gaya min.
Totally, totally ba za ki fahimci abin da nake so in gaya miki ba ne ba.
To da ta ya za a fahimta?
Ke gaya min, ke gaya min shi zai sa ta gaya miki, ke gaya min. Na ce ku bani guri in yi magana da yarinyar nan personal ni da ita, in lallaɓe ta ta faɗa abin nan duk a wuce gurin. In kama mutumin nan zai wallahi kowaye sai mun yi shari'a da shi.
Amma kuma ni da nake amma kuma ni da nake ƴar uwarta mace bata gaya min ba, sai kai za ta gaya wa.
Kowaye. Eh, ai saboda baki da haƙuri ne. Waye bai san ki ba, Hajiya, waye bai san ki ba, baki da haƙuri. Ni ma haƙuri nake da ke. Ke ta ci babu. Kake shiga min ɗaki, gidan uban wa zaki tafi, kake shiga min ɗaki. To ki tafi ɓangaren ku, kake ki shiga min ɗaki. Hajiya. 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 Hajiya, please. Cool your mind. Please. Dan Allah. Dan Allah ƙyale ni da ita. Ki tambayi yarinyar nan ta gaya min abin da yake faruwa. Yawwa. Kuma ayyullazi la ilaha illa huwa. Na rantse da sarki Allah. Idan kika sake kika gaya wani abin da yake tsakanina da ni da ke, wallahi sai na kashe ki.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Idan aka takura ki aka matsa ki, kina ji na ka gane ki ce ya'u ne. Kin ji ko? In ya so ni zan ce zan tafi neman ya'u. To idan mun je ma sai a ga ba a samu ya'un ba. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Amma dai ba za ka kashe ni ba ko?
Eh, ba abin da zan miki in kika rufa ma asiri. Kina rufa ma asiri ba abin da zan miki, amma kina lalata rayuwata.
Wallahi. Wallahi.
Yanzu haka zan ci gaba da zama a cikin baƙin ciki, cikin ƙunci da tashin hankali.
Abin da yasa kika ga mutanen gidan nan kowa ya tsane ki akan wannan abu. Dan ba su san ina da alaƙa da wannan abun ba ne. Da sun san ina da alaƙa da wannan abun ba wanda zai iya yin ƙarin wata magana a kai.
To ni dai shi kenan, tunda dai har ka ce da sun san wannan abun yana da alaƙa da kai, shi kenan ni zan je in samu Hajiya. Na faɗa mata gaskiyar al'amari.
Ba ki da hankali ne? Eh? Ke wace irin mahaukaciya ce? To abin da zai haifar miki wannan faɗa wa hajjiyar da zaki, wanda wannan bala'in da kike ciki akan abin da zai haifar miki a baya. Kan na sake na ƙara jin wannan magana ta ƙara fitowa daga bakin ki.
To amma ai Alhaji, kana gani dai abin da yake faruwa.
Daga ni sai ke ne ba muka san wannan abu. Zan shiga yadda zan yi hankali a kwance. Kuma tun da ni ina tare da ke, kowa ma ya zama baya tare da ke mana, ina ruwanki da su. Tashi ki tafi. Zo kin ga, zo ki ji. Zo. To.
An ƙi aje ɗin, ba zan je ba.
Ɗakin hajiyan wani abu ne?
Mama, kin ga wannan yarinyar fa za ta iya ɓata min suna. Mutane in suka gane abin da ya faru, za su yi tunanin kamar ni ma haka halina. Mama, me zai sa bara a maida ta inda ta fito ba? Ta zo cikin gidan nan mama gabaki ɗaya yanzu sai ta ja abin da gaba ɗaya in muka zo wucewa za a dinga nuna mu da ɗan yatsa mama. Kuma ni kaina nake dubawa saboda nan gaba.
Allah ki ƙyale ni, kin ji? Ji da abin da yake damuna.
Mama, amma don Allah in gaya miki maganan nan, ai ya kamata ki duba wannan maganan ki gani. Haba mama, you have to consider it. Gaskiya.
Dan Allah ki ƙyale ni na ce, ko ba ki ji abin da na ce ba ne ba, ki ƙyale ni.
Mama, ni kawai ta bar gidan nan ni shi nake so. Allah sai ta bar gidan nan.
Dan Allah ki. Hello?
Ko kunya ba ta ji. Yanzu yanda za ki fara wa mutane bayanin wannan abun ma kin kasa. Balantana jama'a. Ki haihu ɗanki ya ce waye uban shi, ki rasa yanda za ki gaya mai, ko kunya ba kya ji. Ɗan goron gayyata ana kai wa mutane a gayyaci an samu karuwa, ki ana baƙin ciki da karuwar da aka samu da ke. Ke cikin matsala, jama'a cikin. Kenan a zo neman aure na a ce a gidanmu an yi cikin shege. A ce da ma haka zuri'anmu yanzu wannan fentin har familin nan ya gama rayuwarsa za a in aka ɗauko tarihi sai an ce.
Ya kai madam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kai madam?
Wallahi har yanzu jikin yarinyar nan fa har yanzu fa bai sauƙi ba fa.
Madam, kina da laura?
Ina da shi.
To yanzu nan ne sallah raka'a biyu. Na roki Allah. Ke ma ki ɗauki cikin ki sallah raka'a biyu. Roki Allah ya yi wa yarinyar nan wannan abu. Da yanzu na buga malam waya, ga rubutu nan za a yi a kawo mata ta zo ta sha. A yi addu'a kawai, a yi addu'a. Allah ya fitar da yarinyar nan daga cikin wannan ganye da take ciki.
Na fito zan tafi makaranta.
Je ki, je ki da Allah. Je ki kin dawo. Dan Allah. Ki gani ki ɗan yi tasbihi da zikiri. Allah ya sauke ta lafiya kafin a kawo rubutu nan. Ki tashi ki ci. Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani ko?
Hasiya, jikin ne har yanzu ni ba gaskiya Alhaji na fara jin tsoro, don Allah mu je mu kai yarinyar nan asibiti, kar ta zo wani abu ya same ta fa.
Kamar ya asibiti. Kamar ya asibiti. Me yasa ke ba kya tsoron tonon sirri?
Wani irin tonon sirri ne? Mu kai ta asibiti, ni wallahi na fara jin tsoro. Za ta yi tsanani.
Ina ƙawarki da Allah malama asibitin nan. Ki mata waya mana ta zo ko dan face aid dan yi mana dan Allah akan wannan abin nan Allah. Ce ta rai to dan Allah ta da Allah.
To bari in je in kira.
Wayyo! Mutuwa zan yi.
Salamu alaikum. Na'am nurse. Don Allah ki taimaka ki zo gidana. Ƙanwata ce ba ta da lafiya, ciki ne da ita. Tun ɗazu take riƙe cikinta ta ce wai yana mata ciwo.
Hajiya, yarinyar nan ta bani.
Subhanallahi. Yanzu ya zan yi kenan? To shi kenan, zan aika a siyo. Aha, na gode.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hasiya!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hasiya!
La hawla wala quwwata illa Allah sarki yar amana.
Hasiya! Hasiya!
Ta mutu, ta mutu, ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na caje ta kaf ta mutu.
A'a, Alhaji, wallahi ina jin bata mutu ba, dogon suma ta yi, don Allah mu je mu suma ta yi.
Asibiti wallahi na caje ta gaba ɗaya, na caje ta ta mutu, wallahi ta mutu. Wallahi ta mutu yarinyar nan. Kin ga ya sanin mutuwa ne. Bari je kira liman a gaggauta kai ta kabarinta. Irin wannan mutum ya mutu ya samu shahada ba za ka sauri ka bar shi haka ba, ciwon ciki. Gaggauta kai ta gidansa.
Na shiga uku.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Yau zan yi bacci. Hankali na kwance. Wace irin kunya ce? Kunyar gidan duniya. Wannan wani irin masifa ce? Wannan wani irin bala'i ne? Wannan ai ba zan ƙara ba. Wannan wace irin masifa ne? Wannan irin kwaɗayi ne wannan? Wannan wani irin kwaɗayi ne? Wannan Hajiya kin cuce ni wallahi. Hajiya kin cuce ni. Hajiya kin cuce ni. Wayyo Allah na. Wallahi ba zan ƙara irin wannan abun ba. Sheɗan ne.
Wallahi shedan ne da kwaɗayi. Wallahi shedan ne da kwaɗayi. Wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi ba zan ƙara ba. Allah na tuba. Allah na tuba. Allah ka na tuba. Allah na tuba. Allah na tuba. Allah ka yafe min. Allah na tuba. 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 Eh na'am. Mai wankan ta zo. To.
A ina za a yi mata wankan?
Ina ganin madan a yi mata a ciki ne ko?
Ai mata abin ɗaki.
Haba, mutum ne.
A ai na ga ɗakin nawa tile ne, in aka yi a ciki sai a sa tawul sai a goge, ba damuwa ba ne, a yi mata a ciki.
Alhamdulillah. Ai wanka a cikin ɗaki sutura ne, a kai ta ban ɗaki.
Ba komai,
An san almatsutsan da suke ban ɗaki.
ba komai ba.
Yan nan. To, yaya an ɗumama ruwan?
Eh, na sa ruwa a gas kuma na san yanzu aka tafasa.
Eh, ba duk ɗauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasiya? Baki mutu ba?
Ta mutu wallahi.
Wallahi ni ba mutuwa na yi ba.
To me ya faru? Me ya faru?
Alhaji ne ya ƙoƙari ya
Ya shari ne wallahi.
Dakata, dakata, dakata. Dakata, dakata, dakata.
To wallahi tallahi in ga maka shari'a ce za ta raba mu.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Wallahi Umma, idan na mai sharri Allah ya saka mu.
Tsaya, ni kina so.
Kuma cikin nan ma da yake jikina shi ne ya
In shiru da bakin ki Hasiya.
Ya ke
La.
Dakata, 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 dan Allah ku dakata in ji abin da take
za ta yi min shari.
Ai duk mun dakata.
Za ta yi min shari.
Kin ga karki masa sharri, kina ji na ku? Wannan zance da take faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba?
Madan sharri ne, sharri ne. Me yarinyar nan baki sani a cikin gidan nan ba? Mutum me yana da yarinyar nan madan?
Ki shiru. Ai wallahi kotu zan kai ka.
La
Akwai lauyan gatan mara gata, wallahi can za mu kai ka. In kana ganin kaman ba ta da gata, wallahi ni ce gatanta.
la la
Allah kuma shi ne gatanta. Wallahi shari'a za mu yi da kai.
la ilaha.
Kuma kwananka bai ƙare ba. An ji kunya wallahi. Kuma an yi asara. Da za ka ɗaurai.
Madan, madan, madan na rantse, madan na rantse, madan, madan na rantse, madan.
Ishiru Hasiya, ishiru, babu komai.